Ana shirin lakaɗawa Sadiya Haruna suburbuɗa a gidanta. Yarinyar da ta yi rawar batsa a ƙauyawa dai ta ba da haƙuri. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine babbar magana fa, wani faifan live bidiyo da ya fita a masana'antar TikTok. An ji wani mutumi yana ikirarin cewa zai aike da mutanensa su je har gidan Sayyada Sadiya Haruna su yi mata sambaɗe-baɗe. Lalle wani faifan live bidiyo shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ji Alpha Charles Borno da sauran 'yan TikTok ɗin suna tattaunawa akan yadda za a je a yi wa Sayyada Sadiya Haruna wankin babban bargo da suburbuɗa a gidanta, saboda ta daina aibata mutane kuma ta daina tsula tsiyar da take yi a masana'antar. Lalle Sadiya Haruna dai a halin yanzu har yanzu ana ta rikici da ita a masana'antar TikTok, inda ta yi kirarin cewa waɗanda suke hawa live video suke zaginta ba 'yan jihar Kari ba ne, wato ba 'yan Kano ba ne, wanda hakan ne bai bata musu rai, suka fusata, suka ce sai sun je sun mai da martani. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kuma gidanta da yake kanan nan, Dan aka samo min location ɗin gidanta, ta sani sarai.
Bulala za mata.
Ahmad, magana idan ana magana.
Ta je masu cinta Masu cinta da wanda suke neman ta, ta je ta rubuta musu petition a kai. Ni a Falalu, mutumin Kano wanda nake Gwale Local Government Warure, ta je ta rubuta, ta je ta nemi full information ɗina ta ji. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, sai na ka ƙarshen ta a wannan manhaja ta social media. Wallahi sai na tura ta ji da kyau, sai ta samu sama da mutum 20 ko 30 a gidanta, ta ji da kyau. Dan rai ba a hannuna yake ba, ba zan ce sai na kashe ta ba, amma wallahi sai an sassaɓa mata kamanni, an mata bulala, an zane ta a tsakiyar ɗakinta. In gani idan ya so sai mi dan na isa ɗauri kuma na isa shari'a. Idan ya so sai mi dan na isa ɗauri kuma na isa shari'a. Dan mai cin uwarta ta ce mu bakin haure ne, to za ta ga bakin haure, za ta ga waye yan gari, wane ne suka zo. Mu yan Kano ne, duk wanda ya taba mu sai ya ji mu. Saboda haka za ta ci uwarta. Wannan sako nake gaya mata, kar ma a dora wani abokanan da suke rigima da ita. Neman ta kuma idan ban same ta ba, har shagonta yara za su, har shagonta.
Yaya Aflan.
har inda take sana'a. Na rantse da girman Allah, wannan za mu kawo samfur, saboda mu ba za mu kai ƙara ba.
Yaya Aflan, Yanzu ba ta fita shago dai.
Ki saya ki shiru ba
Idan ba ta fita har gidanta, na rantse da girman Allah, har gidanta ta ji da kyau.
Take
Wannan shine cikakken sako. Idan ta je ta gani, idan ya so tun yanzu ma ta je ta shigar. Na gaya mata ga adireshin ɗina, kuma ga inda nake, ga a inda nake, a Warure nake, Gwale Local Government. Ni ne a Falalu Nasir, kuma ni nake aika miki wannan saƙon. Kar ma ki ɗauki aikin wani ko wani ne. Kuma daga yau ki rubuta duk abin da ya faru da ke, ki ayyana, ki rubuta petition, ni ne don yacin sai na nemo ki a Kano. Kuma billahi lazi, har gida ina gaya miki, har gida ki tabbata. Dan ni ba wannan ba zan tafi wani kai ƙarar ki ba, ko kuma in ce zan nuna miki ko wani ne ni ko me zan miki yaren da daidai da da girma.
Bane ni, amma duk uban da zai taɓa muhibban mutanen nan, sai mun ci tsinin gutsun uwar shi, ko daga ina yake, sai mun sassara ki. Wallahi mun sa an miki bidiyo. Daga hayi zanyo hayan mutane yan kwalta wanda suke sara suna alhamdulillahi, za ku ga bidiyo. Wallahi sai mun kawo ƙarshen ki, kuma kan ƙarshen watan nan ki rubuta ki aji. Ba garin ma'aiki za ki je ba, garin da in kika je ba ki ganin ma Ka'aba, to me ya amfanin zuwanki? Dan uwarki, da kina ganin Ka'aba he ki ji. Wanda bai ganin Ka'aba ya zai roki Allah?
Ba fa
Yar asara, ya ake ce ma abin da turanci? Ƙarshen magana na, ya ma Naila, thank you. Wannan bitches, bloody bitches. Alfa, tuna min wannan mana, da Allah ku tuna min. In za a ce ma mutum kare, kamar a ce in za a ce ma mutum kariya, bloody bitch zan ce ko me?
Ya mana biya
A gyara wannan
Kana so ka ce bloody Ya.
Ina yin gajiya, ina yin gajiya.
Bloody bitch.
Ganewa, ka san turancinta na Lagos ne, koya ta yi a sama kawai, bata iya turanci ba, ai sai pidgin. Faɗa mata da Hausa za ta fi ganewa.
Okay, To let's say like bloody bitch, matan da take da mama amma ba ta da uba, shi yasa kike blocking uwarki.
Saboda ta yi zina ta haife ki. In kuma kin ce ƙarya, ki mana proving babanki, tun da ke social media kika gada. A nan za ki mutu kina kan social media kina wannan. A nan za mu sa a sassara ki gunduwa gunduwa. Ya asara, minti 2 na ya cika. Have a nice day, you guys, bye.
Ƙara mata biyu kafin ta sauka.
Ina yin Kai.
Kai ya za ka
Na yin
Masha Allah, ka ji mazaje.
Ai duk wanda ya ce taɓa mutuncin, duk wanda ya taɓa mutuncin mutanen wannan gidan.
Wai babban yaya, kai ka kira imam mana, ka kira imam shi na riƙe man wuri.
wallahi sai mun ga bayan Na Na
Na kasa samun sa ni, ka gane.
Babban yaya, ka kira imam.
Martanin nasu ya ma isa dan ni yana gidan kuma na ɗauko shi, abin bai yiwuwa. So ni Sadiya Haruna, ba za ki so ki ji abin da zai fito daga bakina ba.
Imam baya gidan
Na ga bidiyoyin nan da kike yi, amma zan ƙyale ki da babban yaya kawai. Ni abin da zan gaya miki kenan.
Babban yaya
Sunan sunan
So nake imam
Take tana zuba.
gidan nan su fita daga bakinki.
Duk inda take tana zuba.
Ya tana ji, na san tana wannan live din. Tana wannan live din, tana ji.
Mental
Absolutely. Tana yi, ai tana da account ta kai 10.
Tana da shi.
Tana da shi, sun fi 10.
Tana da shi mana momi, banda wanda aka sassace ma mutane da sunan za a sa musu followers.
Yar 419 ne, tana da shi wallahi.
Yeah, tana da account. Na san absolutely tana jin wannan.
She is here. Babban yaya, ka tuna kwanaki na giya maka, nace maka duk wani live da za a yi kanta a kunnenta ne, ba sai ta ga screen record ba, a kunnenta ake yi.
Kunne a kunnenta ake ji, tana ji, tana ji wa'annan abubuwan da muke yi.
Tana nan.
Amma Sadiya Haruna,
Kana ji, Ismail?
Tsaya, tsaya.
Na samu kiran waya ne, shi yasa ga na sauka. Mutane sun ki kira ni a waya yanzu. Ka gane? Saboda irin yadda muke maganganu. So a ba wannan ba wani abu ba ne. Abin da nake so Ismail ka gane a nan gurin shine magana ɗaya. Yanzu duk mun yi maganganu, ka gane? Na farko shine, kaga ni abin ma da ya ƙara bana haushi a cikin lamarin nan shine abu guda biyu. Da ta tashi cin mutuncin nan, zuwa gidan 'yan Nijar ɗin nan ta yi. Aka kafa hoton babban yaya da shi da imam, ta zo ta ringa zagin mutane, tana cewa babu wani abu da aka taɓa yi a gidan nan wanda za a ce gashi ya tabbata yayo. Ka gane? Saboda tana ganin mutane a social media ba da san suwaye mutane ba. Mu ka riga ka sani Ismail, shekara da shekaru muna gidan nan, babu abin da muke bin da economic ɗin ƙasa da yanayin da ƙasa yake ciki da wasu abubuwa. Important abu muke ɗauka muna sa ilimin mu a ciki, muna ma mutane bayani akan abin. So amma wannan yarinyar tunda ta zama ƴar iska, tana mana irin wa'innan abubuwan da zage-zage, kuma cin mutuncin ma, ka gane, ya wuce kan kowa sai gurin irin su babban yaya da irin su imam da wasu daga cikin irin wannan abin. Kaga wannan abin ba ƙaramin cin mutunci ba ne. Kai kanka Ismail, har gaya maka ake wai wannan dan iskan direct ke gaya maka.
Na kasa kallon bidiyon. Na kasa kallon bidiyon.
Wai wannan dan iskan. Ismail, ka san
Ya ce ya ba 'yar iska.
Ai ita ce yar iskar ma, ita ce yar iskar ai.
Yar kwata, yar bura uba.
Irin contribution ɗin da ka ba da a wannan platform ɗin, an gaya maka irin contribution ɗinta ne?
Matsiyaciya ba.
Ka san irin abubuwan da aka yi a gidan nan kuwa? Ismail, an taɓa yin wata takwas fa ana ba mutane jari a gidan nan.
Kyale ta, Kyale ta, babban yaya kawai ya ishi. Ka ga in ya shiga faɗan babban yaya ya shiga faɗan wannan, ai sai mu yi mata yawa.
Uban yaya ya ishe ta yi. Uban yaya ya ishe ta.
Kun san wannan abin da ke faruwa ba?
Wallahi.
Ta sa mutanen ta sun bibbi su babban yaya.
Alfa, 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 kaki sa baki a wannan.
Alfa, kiki shiru.
A'a, ba zan sa ba, ba magana ba ne.
A'a, a'a, Alfa, kiki shiru.
Abin da ke faruwa shine ta bi mutane da dama a kaina.
Alfa, Alfa,
Ba a saurare ta ba shine ta dawo ta wannan yanayi.
Ba so ta juya rigima a kanki ne.
Alfa, yi shiru.
Allah.
Alfa, ki shiru.
Alfa, ban waso ta juya rigima a kanki.
Akwai abin da sa baki, Alfa, kake sa baki a cikin maganar nan.
Alfa, za kaki sa baki ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine yarinyar da ta yi rawar batsa a ƙauyawa da fa ta ba wa gwamnatin Kano haƙuri. A halin yanzu dai yarinyar da ta yi rawar batsa a ƙauyawa dai, an ga faifan bidiyon ta inda ta fito da shi bainan nasi, inda ta ce a yi haƙuri a yafe mata abin da ta yi, ta san bata kyauta ba. Lalle wannan abu dama yana faruwa, ka yi abu daga baya kuma ka dawo kana da na sani. To lalle wannan yarinya dai ta bayyana wa duniya cewa wannan abin da ake na ƙauyawa dai, a zo mata suna saka ɗamammun kaya suna nuna shape ɗin jikinsu, kwata-kwata bai dace ba. Ya kamata a ce kowa da kowa ya san hannunsa. Wanda hakan ne fa yarinyar ta nemi afuwar gwamnatin jihar Kano da kuma sauran mukarrabai irin su hukumar Hisba, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, domin a yi haƙuri a rabu da ita, sannan kuma ta ba da haƙuri a yafe mata. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon yarinyar da ta bayyana hakan, sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ni ba ce ƙawar amarya, ni
Gatan amarya ce.
Ba ni bace amarya, ni kawai amarya. Ba ni bace amarya, ni kanwa amarya. Amarya ce.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƴan uwa, abokan arziki. Sunana Aisha Ibrahim, haifaffiyar 'yar Kaduna. Ni ce wanda bidiyon nan nata ya fito na ƙauye ne wanda bai kamata ba. But amma ina ba ma kowa haƙuri akan abin da ya faru. So na ga bidiyo akan mai girma Abba Kabir Yusuf ya hana bidiyo a ƙauyawa a Kano. So insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ina ƙoƙarin mai sanar da ku cewa 'yan uwana mata wanda abin yake burge su, so ba hanya ba ne mai kyau, a kiyaye. Allah Ubangiji ya jagorance mu, Allah ya ƙara arziki mai girma Abba Kabir Yusuf gida gida. Insha Allah za a kiyaye, za a san me ya kamata, Allah ya yarda.